Tun da sanyin safiyar ranar Litinin ɗin nan ne Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya halarci zaman kotun a motarsa ta gida da kuma tawagar lauyoyinsa. An zauna zaman kotun ne da nufin karanta wasu kwarya-kwaryen hukunce-hukunce na batun janye umarnin da kotun ta bayar ga rundunar 'yan sandan jihar Bauchi kan kama Dutsen Tanshin a baya, da kuma bayyana matsayin kotun kan huruminta na sauraron karar da lauyoyin wanda ake kara ke cewa kotun ba ta da hurumi, da neman kotun ta ɗauke shari'ar daga gabanta bisa zarginsu na cewa wanda ake yin kara ba zai samu adalci a wannan kotun ba. Karanta hukunce-hukuncen da suka samu turjiya daga lauyoyin wanda ake kara. An shafe sama da awa guda ana tafka muhawara a tsakanin lauyoyin masu kara da kuma masu kare wanda ake kara, har ma da kotun, inda lauyoyin wanda ake kara suka yi turjiya kan rashin amincewarsu da karanta hukunce-hukuncen da kotun ke shirin yi a lokacin. Bayan zazzafar muhawara da kuma hana alƙalin magana da lauyoyin suka yi ne, alƙalin kotun mai shari'a Hussein S. Turaki ya gabatar da cewa bisa ga hakan ya ɗage zaman kotun zuwa wata rana da bai ambata ba, da kuma bayar da umarnin a tafi da malamin zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya. Daga nan ne jami'an tsaro suka tafi da malamin cikin ayarin motocinsu. Barista Kamal AR Muhammad ɗaya ne daga cikin lauyan da ke kare malamin.
Abin da kotu cimma shine ta ce za ta karanta ƙwarya-ƙwaryan hukuncinta akan maganan umarnin da ta yi a baya na cewa a kama malam a tsare shi. A yau kuma ta zo za ta karanta, amma abin da kotu ta kasa ganewa shine ai a baya mun yi roƙo cewa kotun bata da hurumi. To ya kamata a ce a saurari roƙonmu na rashin hurumin kotu, a tabbatar da cewa tana da hurumin ko bata da shi kamar yadda doka ya sa. Sai kawai kotun ta ce a'a, ita ba za ta saurari wannan ba, ruling ɗinta za ta karanta. Mu kuma muka ce ba mu amince ko ta karanta ruling ba, saboda akwai roƙon da muke da shi da ake ce masa PO, preliminary objection. Kuma dole ne aka ce akwai preliminary objection a gaban kotu, to kotu ba za ta iya yin komai ba, ba za ta motsa komai ba sai ta fidda matsaya akan wannan. Abin da yasa muke dakatar da shi kamar yadda nake faɗa shine ai alƙali baya yin komai in aka ce akwai PO akan jurisdiction, akan hurumin kotu. To shine muke ce masa ai bai kamata ya karanta wannan ruling ɗinsa ba tunda mun yi PO akan jurisdiction ɗinsa. Ya jira mu yi PO, in ya ga dama ya ce yana da jurisdiction, ya ga dama ya ce bai da shi kafin ya ci gaba. Alƙali ya ɗaga ƙara babu rana, kuma ya ce a nan take a tafi da shi gidan gyaran hali, gidan yari, a tsare shi ba lokaci, ba wa'adi, ba komi, wanda kuma wannan ya saba ma ka'idan shari'a. Ba mu gamsu ba, kuma za mu yi abin da ya dace a fiskan doka kamar da doka ya ba mu dama.
Sai dai a bayan zaman kotun mun so jin ta bakin lauyan gwamnati Barista Aliyu Ibn Idris, amma ya ce zai yi magana da mu bayan wani lokaci, inda daga baya na kira wayarsa ya ce suna wani taro, bayan tashi daga taron zai kira. Har dai zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ban samu ji daga gare shi ba. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi na zargin Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ne da yin kalaman tayar da tarzoma, zargin da ke ci gaba da musantawa. Wasu malamai da dama a nan Bauchi na zargin malamin da yin kalaman rashin ladabi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a lokacin wani karatunsa na watan azumi wanda ke.